Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ɗan takarar jam'iyyar Labour Party a zaɓen shugaban ƙasa a 2023, Peter Obi, ya musanta jita-jita da ake yadawa a social media cewa yana shirin komawa PDP. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party a zaɓen 2023, Peter Obi, ya musanta jita-jita da ake yadawa cewa yana shirin komawa jam'iyyar PDP. Obi, tsohon gwamnan jihar Anambra, ya jaddada cewa yana nan daram tare da haɗakar manyan 'yan adawar Najeriya waɗanda suka rungumi jam'iyyar ADC. NTA Network ta wallafa rahoton cewa Mr. Obi ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da ya fitar. Peter Obi ya karyata jita-jita da ake yadawa, yana mai cewa ya shiga haɗakar 'yan adawa wato ADC domin gina sabuwar Najeriya, sannan ba shi da wani shiri na komawa PDP. Ya ce wannan kawancen yana da burin haɗa kan dukkanin 'yan Najeriya masu kishin ƙasa domin gina sabuwar Najeriya da ke da gaskiya, adalci da ci gaba. Idan ba ku manta ba, 'yan adawa sun kulla haɗaka ƙarƙashin jagorancin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar domin ƙwace mulki daga PDP a 2027. Peter Obi na ɗaya daga cikin manyan kusoshin waɗannan haɗaka tare da wasu manyan jagororin adawa kamar tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i. Kwanakin baya jam'iyyar PDP ta bayyana cewa za ta jarraba rarrashin Peter Obi domin ya dawo cikin ta kafin 2027, kamar yadda Vanguard ta rawaito. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da suka kara ruru ta wutar jita-jitar cewa tsohon gwamnan na Anambra ya fara shirin sauya sheka zuwa PDP. Sai dai Peter Obi ya fito ya musanta, ya bayyana cewa ba zai koma PDP ko wata jam'iyyar siyasa ba da bata da cikakken daidaito da burinsa na kawo sauyi. Obi ya kalubalanci masu jita-jitar da su bar siyasar rikita tunanin jama'a, yana mai cewa a hali yanzu abin da Najeriya ke buƙata shine haɗin kai da gaskiya, ba rikice-rikicen siyasa ba. Wannan ba lokaci ba ne na wasan siyasa ko kirkirar labari da ba su da tushe. Lokaci ne na haɗin kai, daidaito, aminci da yi wa Najeriya hidima, in ji shi. Ya kuma buƙaci membobin Labour Party da sauran magoya bayansa da su kasance masu jajircewa da natsuwa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.